Ci gaba da wannan karatun da muke yi a wannan masallaci mai albarka, Masjid Ahli Madina, wanda a yau Asabar muke karatun littafin Askari. Inda ba manta ba, muna cikin babin aure a ɓangaren zaɓi a cikin aure. Zaɓi, oyo, aibi waɗanda ke sa a yi zaɓi su muka yi a darasin da ya gabata. Mun faɗi aibi guda 13 wanda ke kawo zaɓi tsakanin ma'aurata. Idan aka yi aure aibi ya bayyana, to akwai zaɓi yanzu in ba a san da shi ba. Mala ya ce wala radda bi ghairi hazihi al, babu mayar da aure in ba waɗannan ayyukan da aka faɗa guda 13 ba. To ba wani aibi da ake mayar da aure saboda shi, kamar hauka ko kuturu ko ciwon zafi ko a share gaban mutum, ko kuma mutum ya kasance bayi da lafiya, ko yana da kunna ko ifrat ko karn ga mata, ko afal ko bahar ko ifrat, abubuwa dai da muka ambata. To in ba wannan aibi ba, za a mayar da wannan ba. Wannan shine muke cewa bana tana da bambanci da baɗi, da tana da bambanci da yanzu. Da wannan su ne curota da highest masu muni, amma yanzu akwai curotar da suka yi su muni ai ko? Kaga ba a ce la radda li ghairi hazihi al, su a lokacin su la radda li ghairi hazihi al, amma mu a lokacin mu akwai rad li ghairi hazihi al. Akwai ayyuban da suka fi waɗannan, domin su ba san S ba. S duk ya fi waɗannan. Ebola duk ba san wannan ba. Corona duk ba san wannan ba. Ko ba haka ba? To duk wannan curuta ne wanda suke sa a mayar da aure. Da aka samu mutum yana da S, dole ne tana da zaɓi. Aka samu mutum yana da corona ko any virus ne, ko wani virus wanda yake deadly ne, to zai sa a yi zaɓin aure, ba zai sa a ci gaba da aure ba. Mun gane? Saboda haka fatawar daidai take a inda aka fito, amma yanzu wasu curota sun bayyana, sun ma share waɗannan da aka tsayar da fatawa a kansu. Mun gane ko? Illa an yasharta salamatan fil aqd, sai fa idan shi mai aure ya ce ni ina son a samu min mace 100% lafiya lau take. To in yayi wannan sharadi, tunda ya ce 100%, to kaga ya fita cikin waɗannan aiko. Tunda misali akwai kila wani ciwo daban wanda zai iya bayyana. To kaga wannan in ya sharɗanta akwai zabi, yana da zabi wannan. Ko a ciniki ya ce mota giredi, aka so ba giredi ba. Wannan yana da zaɓi, still yana da zaɓi, saboda ya ce 100% lafiya. Gani lafiya, ji lafiya, ƙafa lafiya, fatar jiki lafiya, sauti lafiya, komi lafiya. To aka kawo ba haka ba, yana da zaɓi still. Wa iza gharrat alkitabiyyatu bi islamiha aw al-ammatu bi hurriyatiha sabata lahu al-khiyar. Mala ya ce idan kitabiyya ta zo ta ce maɗa ai ita musulma ce, ya aure ta, ahlul kitab ko Christian ko Jews, ko ba haka ba, ko Kirista ko Yahudawa, sai ta gaya wa musulmi cewa ai ma musulma ce, musulma ce, ka aure ni. Ta ruɗe shi. To a bisa wannan garar ruɗin sai shi kuma ya aure ta. Ko da ya aure ta sai ya ga tana Jesus, tana Trinity, ko ba haka ba, tana wani abu haka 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 haka. Shikenan zaɓi ya tabbata, saboda garar ne. Gharratu gharra haula dinu. Wannan ruɗi ne ta yi, ta ce musulma ce. Awul ama, ko kuma ita baiwa haka, ita kuma bi hurriyatiha, ta ce ma ɗa ai ni ma ya ce, ai na fanshi kaina, ko an fansar da ni, ko kuma an yanta. Shi kuma sai ya rubu, sai ya aure ta, ashe baiwa ce. To still yana da zafi, a sai ki ban kayana. Shikenan lahul khiyar, shi miji yana da zaɓi. Mun gane? Yana da zaɓi ga kitabiyya da ta ruɗe shi, yana da zaɓi ga ama wadda ta ruɗe shi. Falawudda ahu wa ankarahu sayyid fal qawlu qawluhu. Izadda'a, idan kuma shi ko bawa idda'ahu yayi iddi'a'in hurriya.
Mun gane? Shi ma ya ce ɗa ne domin ya yaudari ne ‘ya'ya mata, ko? Ko ba haka ba? To shi kuma sai ya wannan wa an kara usai, sai ya ce shugabansa sai ya ce a ƙarya yake, ba ɗa ba ne, bawa ne, a ƙarƙashi na yake har a yanzu. Falƙaulu ƙaulu, maganar da ake karɓa maganar sayyid, maganar shugaba ne, tunda shi ka yanta bai yanta ba. To saboda haka abin da ya ce shi ake karɓa, bawan ka ne, bawa na ne, baka yanta ban yanta ba, shikenan bawa ne. Sai hukunci da maganar mai gidan, ba maganar yaron gida ba. Walau tazawwaja mu'ayyanatan majhulata sufa, da mutum ya auri wata mata wadda aka bayyana mace ce gajeruwa, fara, kaza kaza, aka ba da sifa ne, aka faɗi yanayinta, amma majhulata sifa, amma kuma an jahilci sifarta. A gane yar gari kaza ce, ko a ce ba fulatina ce, ko a ce balarabiya ce, ko a ce ba asbina ce, ko a faɗi wani abu dai haka ne. Mun gane? Ta ma sifar gajeruwa ce, tana da lafiya, ba lafiya, ba wani sifa, ko kuma a ce yantacciya ce ko ba yantacciya ba ce, irin wannan sifa. Faiza hiya amatu, sai gashi ya bayyana ashe baiwa ce. To sai yaya? Sabata khiyaruhu, ya tabbata shi mijin da aka auren ma wannan din yayi zabi. A tabbace yana da zabi, in yana iya ya zauna akan haka da ita, in baya iyawa ya sake ta, shikenan. Mun gane? La kitabiyya, amma aka bashi sifa aka gano cewa ashe kitabiyya ce, to ita bai iya sakinta. Saboda me? Saboda asalatan shi yana da halaccin aurenta, wal muhsanati min allazina utul kitaba, ko ba haka ba? Shi akwai halaccin aure da ma nata gare shi, to saboda haka bai da zabi ita gare ta in kitabiya ce. Amma kace kitabiya muna nufin Yahudu da Nasara kawai, su ne ake nufi ahlul kitab. Amma wannan Kiristocin da ana musu hukunci ne da haka ne, amma dai ba su ba ne, saboda risala Annabi Isa alaihi salam ta tsaya ne wa rasulan ila bani Isra'ila kawai, nan ya tsaya. Wasu sun bi addinin shi, ba ya yin jingina su haka. Shi manzo ne kawai na 'ya'yan Isra'il kawai, haka Allah ya aika shi. Sula kitabiya kuma banda a ce kitabiya ce, kuma shi ba littafi yana magana a gabas yake, a shi ba nan yake ba, bare ka yi tunanin a haka. Walau gharraha bi kaunihi ala diniha, da a ce shi kuma ya ruɗe ta, shi miji ya ruɗi ba kitabiya, Kirista ko kuma Yahudiya, da a ce ya ruɗe ta shi ma, ya ce ni ma ba Yahudi ne, ko kuma ya ce ni ma Kirista ne, ya ruɗe ta da haka ne, ta ce Kirista ce ba ita, sai ce ai shi ma Kirista ne. To sai yaya? Sabata khiyaruha, idan ta aure shi ta gano cewa ashe musulmi ne, ita ma tana da zaɓi, in tana so ta zauna da shi, in ba ta so shi kenan sai a raba aure. Tabbas aure ya mutu, ba wani zaman da za a yi kuma. Mun gane? Saboda ruɗi ba kyau ya jama'a, garar ko a ciniki ba kyau, bale a wurin aure. Kuma ya fi yawan ruɗi a yanzu yadda ake ruɗin 'yan mata, ba da bauta ba, da wannan mutum sai ya ruɗe su yana da kuɗi bai, yana da mota bai da mota, yana da gida mai kyau bai, ashe duk menene ƙarya ce, zubi ne kawai. Irin wannan ruɗi ko a ciniki ruɗi bai da kyau. Wa yasbutu lil ama bi tahririha tahta abdin, zabi yana tabbatuwa ga baiwa idan an yanta ta ƙarƙashin bawa. Baiwa ce tana ƙarƙashin bawa, sai aka ce an yanta ta, to tana da zabi, in tana so ta zauna da shi, in ba ta so sai a raba aure, kamar yadda ya auku Barira da Abdulmugis. Yana bala'in sonta, amma ta kiyarta, yayi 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 yayi, ta kiyarta, ko ba haka ba? Ta ce ita tunda ta zama ya yanzu ba ta zama da shi, ya ce ta yanzu. La bi itqihi qablaha, to amma banda inda aka yanta shi kamin ita.
Ya zama ɗa, sai ta zama ɗiya, ba wani zaɓi. Mun gane? Au ihima, ko kuma aka yanta su su biyu yanzu, ba wani zaɓi, ma'a tare da juna. Au tamkiniha alima, ko kuma inda yake ta san ba a yanta shi ba, ta bayar da kanta, tana sane da sane ta yadda ya sadu da ita, shikenan zaɓinta ya ƙare. Makanatu nafsaha. Kun gane? Ta saboda haka babu wani zaɓi gare ta, tunda ta riga ta sani, tana sane. Wa yalzamu bi ikhtiyariha talqatun ba'ina. Idan kuma ta ce ta zaɓi a raba aure, to ya lizimta a bisa zaɓinta a yi musu saki ba'in, nisantaccen saki. Ko ana mai da aure yanzu, sai dai ya sake fita cikin mabita, a yi komi min jadid. Shi ma cikin mabita yake, ta yadda da shi ba, ta yadda da shi ba, ta yadda da wani, komi dai a ƙasa zai dawo. Shi ne saki bayan da bida ya yi sadaki, ya yi duk abin da ake. Ta yadda da koma shi ke ba ta yadda ba, alhamdulillah, a magana ta ƙare, sai wani ya je ya aure ta. To wannan shine a gurguje ƙarshen wannan babi na zaɓi da kuma sauran hukunce-hukunce da muka ji, kuma da shi muka zo ƙarshen karatun namu na yau. Sai wani lokacin Allah mai kowa mai komi ya nuna muna, sai mu ɗaura daga inda muka aje. Haza wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa salli Allahumma wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.